Alhamdulillah, na gudanar da JAMB cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Ai mun samu training ne tun daga primary, secondary, shi yasa yanzu abin zai zo mana da sauƙi.
Ɗaliban da su ba sa iya amfani da kwamfuta, musamman wanda suke da matsalar gani, shi yasa sai JAMB tun 2017 ta kafa wata ƙungiya ƙarƙashin Peter Okebukola, inda ake waɗannan ɗalibai jarabawa ta musamman wanda ke ba sai sun amfani da kwamfuta ba. To wannan jarabawa yau da gobe ake yi a dukkan Najeriya, santoci 11. A santar Kano muna sa ran samun ɗalibai 138 cikin ɗalibai 577 da za su jarabawa a Najeriya gaba ɗaya.
Burina in yi karatu mai inganci, sannan kuma in samu abin yi don in taimaki kaina. Ina kira gare su kowa ya dage, don babu maraya sai rago, kuma an ce babu nakasashe sai ƙasashe. Don haka a duk inda mutum yake, kowane irin larura ne da shi, ko mace ko namiji, insha Allah in dai ya fito zai nemi ilimi, to insha Allah Allah zai taimake shi.
Ban kasance mutum ma'ana wanda na cire rai da samun future a rayuwa ba, because a rayuwa ana so ka zama mutum mai tunanin meye za ka iya yi, meye kuma ba za ka iya yi ba. Shi abin da ba za ka iya yin ɗinsa ba, me yasa ba za ka iya yin sa ba? Sai ka yi ƙoƙari ka ga ka yi abin da zai amfane ka a rayuwa.
Wannan shekarar ma JAMB ta ɗau nauyin ɗaliban nan gaba ɗaya. An kama musu ɗakunan hotel da su da masu jagora, ana ba su abinci sau uku na hotel, ana ba su, ana zuwa ɗauko su da mota. Sannan bayan nan in za su koma gida ana ba su tallafin kuɗin motar komawa gida, wanda abin da JAMB ta saba yi kenan duk shekara. Bayan nan kuma an gama jarabawar ana sa ran cewa za su sami gurbin karatu a jami'o'i ko kwalejojin ilimi ko kuma kwalejojin fasaha.
Babban burina a rayuwa ina sha'awan aikin jarida gaskiya sosai tun ina firamare. Sannan ina sha'awar a harka ta lauya sakamakon matsaltsalu da akan fuskanta a yanayin rayuwar mu ta yau da kullum. Kowane ɗan adam daidai yake da kowa, babu wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi jin tsoronsa. So dan ka rasa ido ko ka rasa wani abu a jikinka bai zama cewa kai ma ba mutum ba ne kamar kowa.